Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 73. Kamun su isa gidan ya tsaya a wani katon shopping mall na attajirai. Yau babanta siyayyar turarurruka, sannan ya da cikin mota ya ƙara riƙe hannunta suka kama hanya. Sai jinta take da wani irin yanayi daban, wai ita ce za ta je ganin gida daga gidan mijinta, kuma tare da mijinta. Hakan na nufin duk wata rayuwar wahalarta ta zama tarihi? Take ta ji idonta ya cika da ƙwalla saboda canjin da Allah ya mata bayan dubin haƙuri da wahalar da ta sha. A hankali ta kalli Salim, shi ma sai ya kalle ta, ya turo mata bakinsa, "Kiss me, kiss me." Ta kai hannu ta bige masa bakin a hankali, sai ya dariya, ya kai hannunta jikin bakinsa ya kissing ɗin shi. Saboda yanayin unguwa ya sa ya fakin a can bakin hanya, ya ɗauko gilas ɗinsa ya saka saboda ya ɓadda kama. Sannan ya buɗe motar ya fito, ya zagaya ɓangaren Falmata ya buɗe mata. Sai ya kulle motar da key, sannan suka kama hanyar da za ta sada su da gidan. Riƙe yake da ledar turarurrukan da ya siyo baba. A lokacin da suka iso bakin ƙofar gidan sai da ya tsaya daga waje, har sai da ta yi sallama ta fara shiga, sannan ya shigo yana sallama da ƙarewa gidan kallo. Tumba na zaune a bakin ƙofar ta riƙe da sanda da take dafa idan za ta tashi ko za ta yi tafiya. Sakamakon cirewar da ƙafa ta yi a sanadiyar hatsarin da ta yi. Ba a samu an mai da ƙafa ba saboda jijiyoyin sun riga da sun tsinke. Ɗaurin da aka yi mata ma na hannu ya kumbura, sai ruwa yake yi. Dan satin ta ɗaya asibiti ta dawo gida saboda babu kuɗin magani. A lokacin da ta dawo gidan kuma sai 'yan bani na iya suka riƙa duba ciwon suna ƙara janyo mata aiki. Dan bayan an yi ɗorin da aka daɗe ba a buɗe ba, ko da aka kwance sai aka ga ya fara ruwa, ɗaurin ya lalace. Haka nan da ƙarfin hali da taimako aka koma da ita asibitin, aka sake mata wani aikin, nan ma ba a dace ba. Ta sake dawowa tana jinya. Jikin nan nata duk ya zube, ciwo ya janye, har wani tsufan wahala ya taso mata. Akwai hasken farin wata, ga kuma gulab, kasancewar akwai nepa. Amma hakan bai wadatar ba, har sai da ta ɗauki tocila ta haska fuskar Falmata don ƙara tantancewa. "Falmata, ke ɗin ce da gaske?" Tun ba ta tambaya tun kafin Falmata ta ƙaraso inda take. "Na'am Umma, ina wuni?" Ta taɓe baki tana jin wani irin baƙin ciki ganin ta cikin shiga mai kyau, ga jikinta ma ya fara kyau. "Hmm, ashe kina tunawa da ni? Ai mutunci da karamci bai ce haka ba Falmata. Saboda ba ni na haife ki ba, shi yasa kika ki zuwa gani na a asibiti ko? Sai yanzu kika ɗauko ƙafa kika taho don baki da kunya. Wato tunda mun aura miki tsoho mai naira, kina can kina kwanta a gado mai kyau, kina yadda kike so, sai kika watsar da mu." Kamun Falmata ta yi magana Salim da ke tsaye a bayanta ya ce, "Ai yanzu ma baba muka zo gani, ina fatan yana nan." Falmata ta kalle shi da sauri jin abin da ya faɗa, dan ba kuma ta sake ɗaukar fitila ta haska shi. "Wane ne wannan? Ƙanin mijinki ne ko ɗansa?" Falmata ta kalle shi, sannan ta kalli Tumba. "Mijina ne." "Wannan ɗin?" Tumba ta tambaya da ƙarfi har zawo na kubce mata. Ta sake haska fuskar shi da sauri tana ganin kamar ba ta ganin sa. "Ke Falmata, kalli wannan fa ki gani. Mu da muka aura miki tsoho? Na shiga uku. Ko dai aljani ne?" Cewar Tumba, sai wani mai da numfashi take cikin tana murɗawa. "Wallahi mijina ne Umma, shi kuka aura min." Falmata ta faɗa tana kallon Naja da ta shigo gidan da sallama. Da farko kallon mamaki ta fara wa Falmata. Sai Salim ya cire gilashin idonsa, yadda Tumba da ke haska shi za ta tantance ko waye. Naja na kallon Salim da ke tsaye ta yi baya-baya, ba da san lokacin da ta daka tsalle ta daki ƙirji tana fidda ido ba. "Umma, Salim! Salim M2! Wayyo na shiga uku, wallahi Salim M2 ne." Ta faɗa cikin rikicewa mai kama da hauka, ganin celebrity a fili kuma a cikin gidansu, abin da bata taɓa tsammani ba. Tun bata fito da ido waje tana kallon shi, sai yanzu da Naja take faɗa sunansa ta gane ko waye, duk da ba wani saninsa ta yi cancan sosai ba, sai dai tana yawan ganin hotunansa da kuma waƙoƙinsa can sama-sama. "Salim da ya mawaƙi?" Ta tambaya tana nuna shi jikinta na rawa. Kamar ta yunƙura ta tashi sai kuma ta kasa tsabar mamaki ga kuma rashin ƙafa. "Allahu akbar. To, to, to ni ban gane wannan abu ba. Dama can shine siffar tsofi ko kuwa babansa ne?" "Shine dai," Falmata ta amsa tana kallon Salim. Sai Tumba ta girgiza kai tana ta kallon shi, domin a iya tunaninta, sun aura Falmata tsoho ne, kuma inda za ta je ta sha wahala. Ashe gurin jin daɗi ta kai ta ba tare da ta sani ba. Dama can waye isa ya bawa abin da Allah bai masa ba. Allahu akbar, Allahu akbar, wani abu sai Allah. Hakika abin da Allah ya rubuta bawa bai isa ya wuce shi ba. Wallahi yanzu kam na yarda. Ta faɗa cikin kuka, tana kallon baba da shigowarsa kenan da jakarsa ta zuwa kasuwa. Naja ta je da sauri ta karɓa, saboda yanzu wasu halayen kirki ta ƙirƙiro, ganin ya fara wulaƙanta mahaifiyarta balle kuma ita. Sai ya fusge a basa ya ƙaraso yana kallon Falmata. "Wa nake gani haka?" Ya tambaya cike da fara'a kamar ba shi ba, abin da Falmata ba ta yi tsammanin gani daga gare shi ba. "Ni ce baba, sannu da zuwa." Ta faɗa tare da kai hannu ta karɓi jakar tasa, sai ya girgiza mata kai, ya duka ƙasa ya ajiye.
Yanzu kuma ai Allah ya ɗauke miki wannan nauyin. Ɗawainiyata ta koma gurin mijinki. Ya faɗa yana kallon ‘yarsa cikin farin cikin da ya shafe shekaru bai yi ba. Salim ya duka ya gaishe shi cike da girmamawa, tare da aje masa ledar turarurrukan da ke hannunsa. Kana ya kai hannunsa aljihu ya ɗauko kuɗi mai kauri ya saka a cikin ledar. Lafiya ƙalau, wannan fa, wanda kuka aura min ne baba. Baba ya ja da baya da sauri yana nuna Salim, ganin zan kaɗe ɗan saurayi a gabansa, bayan shi kuma ya san tsoho ya aura mata. Wannan? Ko dai idona ne bai gani daidai ba, kamar yaro nake gani. Shi ne baba. Baba ya kalli Falmata wadda ta amsa masa cikin tsoro, domin har yanzu bai gama yarda ba. Ya aka yi zama yaro? Duba dai. Salim ya yi murmushi tare da miƙewa tsaye. Baba, zan tsaya a waje. Fatima za ta warware muku komai insha Allah. Da haka ya nufi ƙofa. Daga Tumba har baba da amaryarsa suka bi shi da kallo har ya fice. Baba ya kalli Falmata. Ban gane ba. Dama can kin san yaro ne? Sai ta girgiza kai, ta fara bashi labarin farkon haɗuwarsu har zuwa aure da abubuwan da suka faru. Tun baba na tsaye ya ɗauko kujera ya zauna yana sauraron Falmata. Tana faɗa tun na kuka, Naja kuma ta rabka uban tagumi tana ta kallanta. Sai da ta kai aya sannan baba ya share hawayen da suka cika masa ido yana faɗin, Allah ne ya dubi zuciyarki da maraicinki da kuma halayenki na kirki da kika riƙe. Shi yasa ya buɗe miki kaɗan daga cikin falalarsa da rahamarsa. Na sani na cutar da ke iya cutarwa, kuma har ga Allah ba na jin daɗin abubuwan nan. Amma ya zama min kamar dole ne na musguna miki. Mahaifiyarki ma na mata. Sai ya fashe da kuka. Dama tun da hankalinsa ya da yake cikin damuwar abubuwan da ya aikata mata. Falmata ma hawaye take. Tumba kuma na kukan nadama da dana sani. Na tabbatar idan na mutu a halin nan sai Allah ya hukunta ni, domin ‘ya'ya ma suna da haƙƙi akan iyaye, kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan ‘ya'ya. Falmata ta matsa kusa da shi tana hawaye. Ba halinka ba ne baba, dama can ba haka kake mana ba. Kuma idan har akwai wani haƙƙi na da yake kanka, wallahi na yafe maka shi duniya da lahira. Kuma ina roƙa maka Allah wanda yake tsakaninka da mamana ma ya yafe maka. Na ji daɗi baba yanzu da ka gane gaskiya. Hakika ba halina ba ne, halin waccan baƙar matan ne. Tunda ta shigo rayuwata komai ya lalace min. Dangina ma yaushe rabon da na je ganin su. Ta zalunce ni, ta cutar da ni, ta sa na ci amanar uwar ‘ya'yana kuma na ci amanar ‘ya'yana. Allah ya isa tsakanina da ke Tumba. Tumba, Allah ya tsine miki albarka. Yarana kuma da kike ikirarin ba za ki iya zama da su ba, zan dawo da abuna cikin gidana. Kina da rai kuma za ki ganni da wata matar. Zan auro wadda za ta so ‘ya'yana. Ke kuma Allah ya tsine miki albarka. Babu irin cin amana da biki wa yarinyar nan ba. Babu kalar sharrin da biki mata ba. Kuma ni ma kika min. Ina jin son ‘yata a zuciyata, ina tausayinta, amma ban isa in nuna ba. Tumba ta haɗe hannayenta biyu tana ta wani irin kuka da bata taɓa mafarkin za ta yi ba. Domin ko a lokacin da haɗarin na ya faru, hankalinta ya ɓace, bata san zafin ciwon da baƙin cikin cirewar ƙafarta ba sai daga baya. Sai abin ya zame mata kukan zuci wanda ya fi na idanuwa zafi da baƙin ciki. Domin ta rasa ƙafa, ga hannu kuma sai riɓewa yake. Malam, ka dubi girman Allah ka yafe min. Dan Adam ajizi ne. Ajizo, na ce ajizo. Da can biki san da haka ba sai yanzu da Allah ya kama ki? Ai ko wannan kaɗai ya ishe ki ishara. Gashi nan baki ga hannu baki ga ƙafa. Kuma yarinya da kike ma fatan shan riga tana kin jefa ta a cikin alheri ba tare da kin sani ba. Baki isa kuma ki hana abin da Allah ya mata ba. Ga ijaba nan kina gani, Allah ya kai ta matsayin da babu wanda ya taɓa zuwa a cikin mu. Allah ya miki albarka Falmata. Ke kuma Tumba Allah ya tsine miki. Kuma wallahi babu ni babu ke daga yau. Dama can bani da rabon mugun iri da ke. Ki haɗa komai naki ki bar min gida. Na sake ki. Sai Naja ta fashe da wani irin kuka, ta rugo da gudu ta zube a gabansa. Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ni ba ubanki ba ne, tafi can ki nemi ubanki. Kuma na ƙara mata saki ɗaya, ya zama biyu. Dan ba ta ɗaga hannayenta sama ta fashe da kuka, tana ihun da duk wanda yake makota da su kusa zai ji. Baki shiga uku ba tukunna. Yanzu nan na ƙara miki wani sakin ɗaya, sai ki shiga uku. Kuma ina roƙon Allah ya tsine miki albarka. Falmata ta rufe baki da sauri, jiki na rawa, jan irin sakin da baba ya jera tun ba a take. Kukan da take yi ne yasa makota suka riƙa shigowa suna tambayar ba'asi. Babu abin da baba ya ɓoye musu, daga kan abubuwan da take sa shi yana yi, har zuwa wanda take Falmata. Sai a lokacin ne mutane suka san gaskiya abin da yake faruwa, domin kowa yana mata kallon mutuniyar kirki, saboda yadda take nuna Falmata ƙauna a gaban mutane kamar za ta haɗiye ta. Babu abin da ya ba mutane mamaki kamar magana auren Falmata. A nan wasu suka yadda, domin kowa ya mamakin jin Falmata za ta auri tsoho, yarinya kyakkyawa kuma mai ƙananan shekaru. Duk wanda ya shigo gidan ya ji abin da ya faru, sai mamaki ya kama shi. Gashi babu bakin bada haƙuri domin mai faruwa ta faru, baba ya riga ya aikata a Tumba mai gaba ɗaya. Tumba kan kuka kawai take tana faɗin ta shiga uku, amana ta kama ta. Sai dai Falmata bata labarta musu wanda take aure ba, balle su san fitaccen mutum ne. Sanin yaro ne ya shigar tsofaffi ma baba ne ya faɗa, Naja kuma ana cikin kuka da jimami, hakan yasa babu wanda ya san Salim ne. Sai dai hakan bai hana ta zama a bar kallo ba, saboda tufafin da ke jikinta da kuma gidan da aka kai ta.
Domin duk wanda ya je walimar ta ya ga gida, abin da ake kira da gida, har wanda ba su je ba ma sun samu labarin irin gidan da aka kai Falmata. Sai kusan 10 na dare Falmata ta yi wa Baba sallama, yana ta sa mata albarka, yana mata addu'a har da hawayensa, kuma har lokacin yana jin baƙin ciki da nadamar abin da ya aikata. Sai bayan da Falmata ta wuce ne ya duba kayan da Salim ya bashi, ya ga turarurruka ne masu tsada da ƙamshin gaske, ga kuma kuɗin da za su haura 70,000. Allahu akbar, Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Allah kai mata albarka. Ya faɗa yana share hawayen idanunsa. Falmata ta isa gurin da Salim ya aje motarsa tana hawaye. Ji take kamar a ce mahaifiyarta tana raye ta ga wannan rana. Ta ɗaya ɓangaren kuma zuciyarta na cike da farin cikin dawowar Baba hayyacinsa. Tana taɓa motar sai Salim ya miƙa hannunsa ya buɗe mata, ta shiga ta zauna ta rufe. Yana kallon ta ya san akwai wani abu. Sai ya kai hannunsa ya kamo nata ya ɗora a ƙirjinsa. Haba dai, kar ki ce min tausaya matan nan kike. Ta kalle shi, Baba ya sake ta, ta rasa kafarta, kuma hannunta yana ruwa. Eh mana, ai abin da ya cancance ta kenan. Kai, rayuwar nan abin tsoro ce baby. Wani lokacin Allah yana ƙyale bawa ya ta abin da yake so. Idan ya tashi taɓa shi kuma kaɗan zai taɓa shi, amma sai ya zama abin tsoro. Duk da irin makircin ta bata hana Allah ya min abin da ya kaddara min ba. Kuma gashi ta fara riska sakamako tun a yanzu, bayan hukuncin da za ta tara a lahira. Ta limshe ido, hawa yana sako mata. Dama duk wanda za a yi hasada ko kuma a cutar da shi, to zai ta samun ci gaba ne, kuma zai gari ba haƙuri tun a duniya, kamin ya riski ladansa a lahira. I love you. Sai ta buɗe idonta ta kalle shi, ta ji wani irin farin ciki ya lulluɓe ta mara misaltuwa. Alhamdulillah, ta faɗa sai a numfashinta. Ya, alhamdulillah da Allah ya bani mata irinki. Ɗaya murmushi, shi kuma ya tashi motar yana tuƙa da hannu ɗaya, yayin da ɗaya hannun nasa yake riƙe da nata hannun. Lokaci zuwa lokaci yake kisan ɗan hannun nata kamar wani abin da ya zame masa dole. A zatanta gida za su wuce kai tsaye, sai ta ga sun ɗauki hanyar zuwa family house ɗin Hajiya Babba, wato inda take zaune a yanzu. Wannan ne karo na biyu da zai kai ta gidan, bayan zuwansa na farko a lokacin da ake shirye-shiryen fitar da Hajiya Babba Indiya. Ya je ne tare da Falmata don ya nemi gafararta, Falmata kuma ta yi mata bankwana. A lokacin Falmata ta yi zaton Hajiya Babba za ta wulaƙanta ta ne ko ta mata wani abin. Sai dai babu ko ɗaya, ta kanta ma take. Kana ganin ta kasan tana cikin ciwo. A lokacin kam Salim ya shiga tashin hankali sosai, wanda ya sa Falmatan ita ma ta shiga damuwa, ganin mijinta ma a cikin damuwar. Kusan kullum idan ya taso daga wajen aiki sai ya je gurin Hajiyar, haka bai fasa ɓacin rai ba saboda halin da ta koma. Ba ta iya komai da sashen ta ɗaya, bakinta kuma ya ƙi ya dawo daidai. Komai take ci sai ya zubo mata ta gefen bakin, haka ma ya Wike mata da lala gwanin ban tausayi. Gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba, cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya koma kamar na tsofi. So uku ana fitar da ita waje, amma babu wani canji, kuma idan sun auna ba sa ganin komai. Juri kam so ɗaya aka fitar da ita saboda ciwon kan da ya saka ta a gaba. Nan suka ce ba su ga komai ba. Ana da ita kuma sai abin ya ƙara kamar dama an takalo shi ne, sai ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Har ta kai tana wasu ɗabi'u da halaye irin na masu taɓin hankali. Za ta zauna a hirar ita cikin mutane, sai dai ana fara za ta fara barin zancen, tana dariya irin na masu fama da hauka. Hakan ya sa komai na rayuwarta ya tsaya cak, ba ta fita ko ina daga gida sai gida. Salim ya fakin harabar katon gidan da ya kusan gidan mutum uku, sannan ya buɗe motarsa ya fito, kafin ya zagayo har Falmata ta buɗe ta fito. Ba mu siya mata komai ba, babu abin da babu a cikin gidan nan, babu abin da za ta nema ta rasa. Ni kaina wani lokacin sai na rasa abin da zan riƙo mata, saboda ba komai take iya ci ba. Ya ba ta amsa, sannan ya nufi ƙofar shiga, Falmata na biye da shi a baya. Suna shiga falon 'yan jikokin gidan suka fara musu sannu da zuwa. Sai ya riƙa ɗaga musu hannu yana saukewa, sannan ya shiga ciki ya gaisa da waɗanda suke manyansa. Falmata ma ta gaishe su, kana ya nufi ɓangaren da Hajiya Babba take. Domin ɓangare guda aka ware mata mai komai a ciki, har da 'yan aikinta wadda take mata komai har abinci. Haka kuma idan an yi na gida gaba ɗaya za a ɗauko a kawo mata a falonta. Kausar da Karima ɗakinsu ɗaya, Juri ce kawai ke da ɗaki daban saboda yanayinta. Da sallama ya shiga, Kausar ɗin ce ta amsa masa tana murmushi, kana ta kalli Falmata. Anti Fatima, sannun ku da zuwa. Falmata ta washe mata haƙwara tana jin girman da ta bata har cikin ranta. Yauwa Kausar, ya gida? Lafiya ƙalau. Kai tsaye Salim ya wuce ɗakin mahaifiyarsa, Falmata kuma ta zauna a falo tana kallon ƙaton plasma. Kausar ta je ta ɗauko mata ruwa da lemu ta aje mata. Ga ruwa, na san dai kun ci abinci. Alhamdulillah, na gode. Kausar tana ta ƙoƙarin janta da hira, ita kuma ta kasa sakewa, sai jifa-jifa take saka baki a maganar. Har Salim ya fito ya kira ta, ta shiga suka gaisa da Hajiya. Kamar dai wancan karan, wannan karan ma da ɗan tsoro Falmata ta shiga cikin ɗakin ta gaisa da Hajiya Babba. Sai ga Hajiya Babba na amsa mata kamar ba ita ba, sai dai kam ta ƙura Falmata ido sai kallonta take. Hausawa sun ce wai ɗan hakin da karena. Tana cikin ɗakin Karima ma ta shigo, suka gaisa a mutunce, sannan ta yi musu sallama ta fito. Sai da Salim ya koma ciki ya mata sai da safe, Sannan ya fito suka kama hanyar gida shi da matarsa. Fadime. Bayan wata ɗaya. Inna bata labarta mata komai ba har aka fara gyare-gyaren gidan. Mutane sai murna suke shigowa suna musu da Allah ya sanya alkhairi. Suna faɗin Fadima ta janyo musu alheri, ta taimaka musu. Ba ƙaramin farin ciki Fadiman take ba, ganin za a yi musu gida irin na zamani. Sai dai hakan bai hana ta shiga damuwa ba. Kusan kullum sai ta yi wa Inna magana Shatima, tana faɗin matarsa ta huta, kaza da kaza. Inna dai bata ce mata komai, sai da aikin yayi rabi, wanda hakan ya daidai da tafiyar da za a yi Yola. A tunanin Fadima tare za a tafi da Inna da Baffa, sai kuma ita, domin haɗa kirarin cewa take ita ba za ta je ba. Sai da Inna ta ce idan bata je ba ba zai ji daɗi ba, bayan da halaccin da ya mata. Kuma za ta ja ya ɓata da ita har abada, kamar yadda wasin yi. Hakan yasa ta janye ƙudurinta na cewar ba za ta je ba. Sai dai har ga Allah ba dan tana son zuwa ba, saboda Shatima zai auri wata ba ita ba. Hakan yasa bata ma sake bi ta kan wayarsa ba. Sai da ana saura kwana 2 tafiyar, sannan Inna ta faɗa mata ba da ita za a yi tafiyar ba. Saboda me Inna? Fadima ta tambaya tana kallon Inna da ke murmushi. Tare za ku tafi da su Uwani da DJ, mu sai daga baya za mu zo. To me yasa? Su suka ce a kawo ki da wuri, wai akwai abubuwan da za a miki kamun lokacin biki. Ta turo baki gaba, ni ba na so, waye ya ce haka? Matar sarkin, ita ta faɗa min da kanta a wayar baffanki. Ta faɗa abubuwan da za a yi, amma ban riƙe sunayensu ba. Ni dai ba na so, a bar ni sai idan kun tashi tafiya sannan. Gyara ki fa za a yi. To lalacewa ne balle a gyara ni, ni dai a ƙyale ni ba na so. To kin taɓa ganin an yi amarya babu gyara? Inna ta faɗa tana dariya. Sai Fadima ta mata wani kallo na mamaki. Can kuma zuciyarta ta raya mata zolayar ta Inna ke yi. Inna wallahi ba na son haka. Zan miki addu'a baffa ya ƙaro wata wallahi. Ta faɗa har idonta na cika da hawaye, wai ta ala dole ta ji haushi. Inna ta yi dariya. Wallahi ba wasa nake miki ba, amma idan kin je can ai zaki yadda. Inna ban gane ba, yi min da Hausa. Ta faɗa tana duka gabar innan, tsaba son ta ji komai. Inna ta yarfe ta da hannu. Ke ‘yar nan, kina Fulani kina faɗin ai miki da Hausa? Ar Fulani da abin kunya. Eh na ji, faɗa min wace ce Shatima zai aura. Ke ce mana, ba shi yasa za a tafi da ke jibi ba? Ya za a yi na yadda? Na taɓa miki ƙarya? A'a, ta girgiza kai. Sai Inna ta soma bata labarin tun a lokacin da mai martaba ya naɗa wasu mutane, ciki har da Baba Waziri suka zo neman aurenta, cikin sirri ba tare da duniya ta sani ba. Kuma Baffa ya sallama musu ba tare da ya nemi izininta ba, aka yi komai a sirrance. Domin su ma a can ba sa so a bayyana, Baffa ma a nan baya son a bayyana. Hakan yasa babu wanda ya sani sai ‘yan uwansa. Inna ta yi zaton Fadima za ta tashi ta fara rawa ne tana murna saboda jin daɗi. Amma sai ta ga akasin hakan a gurin ‘yarta. Wayyo Fadima ce ta sa hannu ta rufe fuskarta saboda jin kunya. Wallahi Inna kunya nake ji. Ta faɗa wani irin daɗi na rufe ta. Inna dai ta dariya tana girgiza kai. Ashe kina da kunya. Fadima ta tashi ta bar gurin da gudunta. Ba Inna kaɗai ba, har Baffa sai da Fadima ta koma jin kunyarsa. Lallai Fadime. To ai dama shi aure haka yake. Aka ce yaƙin mata. Tukunna ma yanzu kunya kike ji. Sai kin zo rabuwa da su Baffa sannan zaki ji wani abin daban. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.